Eagle 24.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na Direba da Hanya. Shiri ne da yake faɗakarwa da jan hankali da yadda masu amfani da ababen hawa za su kula da tuƙi da kuma hanyoyi. Wannan shiri wanda hukumar rediyo da talabijin ta Eagle 24 ta ɗauki nauyin kawo muku. A yau filin namu mun sami bakoncin babban bako na ƙungiyar masu adaidaita sahu, ko kuma in ce masu babur mai kafa uku na jihar Kano, Alhaji Sani Sa'idu Dankoli. Alhaji Sani, mu ne maka barka da zuwa wannan fili.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar yadda kuka sani, Alhaji Sani ya daɗe a wannan shugabanci na ƙungiya ta masu babur mai kafa uku. Da farko dai, kafin mu tsunduma cikin shirin, za mu so mu ji daga bakin Alhaji Sani, mu so mu ji ɗan takaitaccen ita tarihin wannan ƙungiya tasu ta adaidaita.
Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, ita wannan ƙungiya tamu mun kirkire ta ne tun 2000, lokacin da 2000 kenan.
Shekara ta 2000.
Lokacin da Shekara ta 2000.
Na'am.
Alhamdulillah, lokacin mai girma shugaban kasa na wancan lokacin shine Olusegun Obasanjo, wanda kuma shi ya kirkiro waɗannan babura masu kafa uku, irin korayen nan wanda suke aiki musamman ɓangaren Hadejia Road, daga Bata, Yan Kura zuwa Yan Kaba. To nan ake bi da waɗannan babura, wanda a lokacin idan kana da iko za ka biya 180,000 a baka babur ɗin gaba ɗaya. Daman an yi ne don a taimaka masu ƙaramin ƙarfi.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. Idan kuma kana da hanya, to za ka je ka ba da 80,000, sannan duk wata ka dinga kai dubu goma goma har ka gama biya, babur ya zama naka. A ƙarƙashin NAPEP, a Federal Secretariat ake zuwa a yi wannan abubuwa, a ko in ce ofishin shi NAPEP ɗin a nan yake, wanda alhamdulillah mutanenmu da dama sun shiga cikin wannan al'amari, kuma alhamdulillah an samu nasarori. To kusan ni dalilin ma shigowa ta cikin wannan ma'amalar, kusan ni ba wannan harkar nake ba da, harkokina nake na tafiye-tafiye zuwa ƙasar waje da sauransu. To wani yaro sai ya zo sai ce da Allah sai masa wannan babur ɗin, ya zo da wannan labari. Na ce to ai babu matsala. Na ce mu je. Da muka je a wannan lokaci sai ma na fidda 180,000 ɗin ma kawai sai na sai masa. Saboda haka yana aiki yana, to ka san sha'anin malam Bahaushe, yau in yana neman abu Allah Allah za ga yana, amma da zarar ya samu kuma sai ya sa shi ririta. A wani lokacin sai ka ga wani lokacin a na ce nawa ake bayarwa, ya ce 500 ake bayarwa kullum. Idan ya je ya dawo ₦500.
₦500.
Na ce to shikenan, babu matsala. Yana yi yana yi, watan sai ya je ya dawo sai ce ai yau bai fita ba, ya tsaya wanke babur ɗin ko ya tsaya ɗan gyare-gyare ko wata matsala da sauransu kaza kaza. Na ce a kake wasa ne, kuma gashi ka nemi a siya wannan abin an siya.
Na'am.
Kai wata nan dai sai na ce kai ba ni babur ɗin ma in hawa fin ƙarfi na zai ba, in jarraba in gani. Ai kawai sai na karɓi babur ɗin rana ɗaya. Da na hau da safe kafin azahar, a sai na ga na caki wajen ₦2,500. Na ce la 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 la. A tun daga lokacin sai na ajiye motata. Sai na ce to abin da nake so da kai, ni zan dinga fita da safe, tun da kai baka iya fita, baka iya sammako, to zan fita da safe da wuri. Idan na dawo ƙarfe 1, kai kuma sai ka hau. To haka muke yi. Idan ya dawo sai in ce to shikenan, ka je ka zuba mai, abin da ka samu kawai ka riƙe. Har dai har ne abin nan ga cewa a to gashi in ana hawa mota ana kona mai a banza, wannan kuma gashi za a fita a samo na cefa ne har a samu wanda za a je. To a wannan lokacin da sai na kuma siyan guda ɗaya, sai na ban masa, sai na zo na ci gaba da aiki. Mutane suna cewa ai bai kamata ka ba, ai ba za ka iya ba. Na ce su wanda suke hawa fin su ne. Saboda haka a lokacin da na ci gaba da aiki har kuma aka zo aka fara yawa, aka kai kamar mutum 100, to za ka ce ya kamata a tabbatar da shugabanci. Wanda a lokacin an yi zaman shugaba, na ce a'a, ni ba na so. Aka yi, aka yi, aka yi, na ce a'a, tunda kuma tsa kuma ni yar karamar kujera dai a ciki. To alhamdulillah kuma aka bani kujerar auditor, wanda muka haɗu gaba ɗaya dan suna ganin cewa kamar za mu iya ba da gudunmawa, wanda alhamdulillah aka yi mata rijista. Daga nan kuma ƙarshe dai a duk inda ya kamata, ofishin da ya kamata mu je, mun je mun kai ziyara. Kuma alhamdulillah har ƙungiyar nan ya zama na cewa ta haɓaka kuma ta zama abin da ta zama. Wanda ana nan ana nan har kuma lokacin da mai girma Malam Shekarau shi ma zama gwamna, muka je muka yi gaisuwa. Ba mun yi gaisuwa, sannan muka ce to muna roƙon, muna da membobi sama da 500, kuma babu ranar da muke aiki da su ba su fi guda 100 ba, amma abin da muke buƙata a taimaka a siyo mana irin waɗannan kekuna. Ya ce to in Allah da za a duba. To a wannan lokaci an tura oda, sai aka ce ai wannan odar ta federal government ce. In an kula za a ga ai green white green ma aka babur ɗin babur Yawwa.
Gwamnatin tarayya.
Saboda haka sai muka ce to a siyo mana bajaj mana irin na da. Saboda haka a wannan lokaci aka tura majalisa, aka tura kudirin majalisa, aka zauna aka tattauna. Ƙarshe dai aka tura su India, da shi darakta na transport, da shi MD na Kano Line, sannan kuma da shi ciyaman na majalisa.
Din na wancan lokacin.
Na wancan lokacin su aka haɗa gaba ɗaya suka tafi inda shine aka je aka yi oda wa'annan babur a daidai sau guda 500, wanda alhamdulillah sun zo ko mutane sun ji daɗin su matuƙa matuƙa, wanda a lokacin da aka gama mata da yara ƙanana sun fi wahala, sai aka ce kai a yawaita ɗaukan matan ma da yara ƙanana, a ƙyale ma maza.
Don a sauƙaƙa musu.
A sauƙaƙa musu. Nan lokaci kuma sai aka kuma ƙaro guda 1000. To jin daɗin da muka yi, mu muka ce ko kun ce mu muka kawo wani abin alheri, wanda alhamdulillah kuma a wannan lokaci mu aka nema aka zauna domin muka zama kamar ido ko kuma sitiyari na gwamnati, wanda duk abin da za a yi na magana harkokin abin da mu muka ba da shawarwari, wanda a lokacin da an ɗan tsakura ma daidai a cikin 500 ɗin ka kamata a ce da aka kawo 500 ɗin a ba mu. To amma ka san sha'anin siyasa, kowa sai ce yana da yara, yan majalisu, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara. To haka aka rarraba mai bibi mai daidai, sannan kuma aka ɗan dunkulo yan kaɗan dai haka sai aka ba mu, aka ƙaro 1000 nan ma aka to haka dai aka shigar da mu'amala, wanda alhamdulillahi akan farashi yanda aka siyo aka ba wa mutane. Na a lokacin na jin bai fi naira 300,000 ba zuwa 350, wanda alhamdulillahi wasu da dama sun gama biya, wasu kuma dai har yanzu ma dai ba su gama biya ba. Kuma yanzu ba a zancen na gwamnati, yan kasuwa sai suka shigo cikin harkar gadan gadan. Saboda haka yanzu zancen da nake maka, ƙwaya ɗaya ba za ka ganin gwamnati a hanya ba, domin sun riga sun ƙare, sai na yan kasuwa. Kuma alhamdulillah akalla yanzu baburan da muke da su a ƙasa wanda muka yi musu rijista ta gwamnati akalla wajen 70,000 da wani abu, wanda alhamdulillahi a yanzu kowa da ya ga yadda abubuwan nan suke taimaka da gaske. To kaga ƙungiya ta yi wani abu, kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man dalla alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya aiwatar da wani abu, wanda ya kirkiro abu na alheri, to shi ma fa yana cikin To kaga mu muka kai shawara, kuma alhamdulillah aka bi shawarar nan, kuma aka kawo abin nan, kuma alhamdulillah gashi yanzu abubuwan nan dai sai san barka.
Yana da ladan. To madalla. Alhaji Sani Sa'idu, a yunkurin gwamnatoci da suke ta yi ko kuma suke kai kawo kan cewar suna so su ga sun tsabtace harkar abin da ya shafi tuƙi da cikin birni da ƙauyuka, sau da yawa akwai ana kusan samun ƙorafe-ƙorafe ko kuma nan da can dai haka waɗanda ba za a rasa ba. Ana ganin kamar 'yan ƙungiyar ko kuma a ce masu yawancin masu tuƙa a daidaita sahu ba sa bin ƙa'idoji yanda ake tuƙi, yanda za a samu nutsuwa ka ga tuƙi mai inganci. Kuwa ga ku, ku ne shugabannin ƙungiya, kuma ana ganin kamar kuna kallo irin abubuwan nan yana ƙara taɓarɓarewa har yanzu. Kusan gwamnatoci da ƙungiyoyi sun yi ƙoƙari su ga sun shawo kan al'amarin nan. Zuwa yanzu za mu so mu ji wannan irin ƙoƙari ita wannan ƙungiya taku take su ga sun daidaita wannan al'amari na tuƙin ganganci.
To alhamdulillah, kamar shekara 2 baya, idan mutane za su tuna, mun samu irin wannan ƙorafe-ƙorafe da dama, wanda na rashin iya tuƙi, na rashin sanin ƙa'ida ma na tuƙi, na rashin sanin ƙa'ida ma na misali a tuƙin adaidaita sahu ko kuma hanya. To saboda haka a wannan lokaci mun rubuta wa gwamnati takarda wanda mun kai mata, alhamdulillah ta waiwaye mu, ta haɗa mu da hukumar BIO, wanda a wannan lokacin muka dinga kai mutanenmu Yawwa.
Hukumar duba lafiyar ababen hawa.
Saboda haka muka dinga kai su, a misali a kullum mukan kai kamar mutum 200 a je a ba su training, akan sa su a cikin ajujuwa, a karantar da su yadda dokokin hanya yake da dokokin tuƙi. Sannan kuma idan an gama, akwai kuma ɓangaren wani inda ka san makaranta dai haka, wani malamin kuma zai shigo duk bayan minti 40, wani malami zai shigo. Wani malami da ya shigo zai nuna muku ga yadda dokokin tuƙi yake. Idan ya fita, wani malami ya shigo zai nuna muku ga yadda dokokin hanya yake. Wani malamin kuma idan ya shigo, abin da zai nuna maka, zai maka wa'azi ne akan shi kansa tuƙin, saboda ka sani cewa tuƙin nan da kake yi kana fa da maƙota, domin duk wanda ka ɗauko shi maƙocinka ne, kuma sannan haƙƙinsa yana wuyanka, sai ka sauke shi lafiya to sannan kuka rabu. Saboda duk irin waɗannan abubuwan da kuma haƙuri na abokin da kuke gwagwarmaya akan hanya, to duk irin waɗannan abubuwan ana yi. Sannan kuma bayan an gama, a yi tambayoyi, a nuna alamomi kuma na tuƙin nan da alamomin hanya. Duk waɗannan abubuwa akan koya musu. Sannan kuma da ƙarshe a yi tambayoyi, kusan wuni guda ake yi. Sannan daga ƙarshe in an tabbatar mutum ya gane, ya fahimta, to ya cancanta ya hau kan titi, sannan akwai certificate da ake bayarwa. Kuma ina tabbatar maka a wani lokacin duk wanda ya je wajen nan sau ɗaya, wallahi zaka ga suna jin daɗi, suna murna, suna cewa sai da su ba su iya tuƙi ba, yanzu ne ma suka iya tuƙi. Saboda haka irin wannan za ka ga ko kan hanyar suka zo, irin tuƙin nasu ma daban daban yake. To a lokacin ana ta yi, ana ta yi, kuma sai kuma Allah ya sa a corona a wannan lokacin ta shigo, to sai aka dakatar. To amma yanzu mun yunƙuro, mun je mun zauna da shugaban BIO, wanda alhamdulillah mun ce ba a fa gama wannan training din ba, Saboda haka ya kamata mutanenmu muna nan muna kintsa su, muna gyara su, muna shirya su, don Allah ya da za mu koma insha Allah, tun da yanzu ƙarshen shekara ne, amma na tabbatar maka sabon shekarar da za a shiga, to za a shiga da mu, kuma za mu ci gaba da tura mutanen da namu ana ba su wannan training din. In Allah ya da wannan korafi da ake ta yi, insha Allah za ka ga za a daina ko kuma abin zai sauƙi sosai. Kuma kamar yadda aka sani, wani bai san bai iya keke ba, akan adaidaita sahun nan ya iya, wani bai iya babur, wani bai iya mota ba. Saboda haka duk kaga ba san dokokin tuƙi ba da dokokin hanya. To saboda haka ga amma in suka samu wannan training din, to insha Allah za a rage wasu abubuwa in Allah ya yarda.
To tunda muna magana ne akan abin da ya shafi dokoki da tuƙi da bin hanya, so sau da yawa akan sami a daidaita sahu idan ya samu hatsari, za ka ga ana zaƙulo mutane, sai ka ɗauka wata babban mota ce ta faɗi. To wai shin shi wannan babur ɗin mai ƙafa uku, kamar mutum nawa ya kamata a ƙa'ida a dokar ya kamata a ce an ɗauka?
To alhamdulillah, kamar da aka sani, shi wannan babur ɗin da a doka mutum uku kacal mutum zai ɗauka a baya. Idan an lura za a ga cewa ba tayoyinsa guda uku ne, taya ɗaya ne a gaba, taya biyu a baya. To fa inda taya biyun nan suke bayan direba, to iya mutum uku su ne fa za su zauna, domin tayar nan na gaba shi yake controlling, mana shi yake jujjuyawa, yake sarrafa shi kansa babur ɗin.
ke sarrafawa,
Shi sa idan aka yi masa overload, musamman kamar yadda ake masa a cunkusa mutane a ciki, in dai har direba ya sa mutum ɗaya a gefensa hagu da dama, to kaga babur ɗin an masa overload. Kuma ana cikin tafiya, idan mutum ya zo kwana, idan bai kula ba ko ba a hankali ya shiga ba, to babur ɗin fa zai iya tuntsirewa gefe ɗaya.
Su faɗi.
Su faɗi. Kuma in sun faɗi, babur ɗin yana faɗuwa kifewa yake. Sai kai mamaki kamar ɗauko shi aka yi aka sa saman ya dawo ƙasa, ƙasa ya dawo sama. Kuma ka ga babur ɗin ya yi muguwar lotsewa, kuma an yi muguwar jin ciwo, saboda babur ne ba ƙwari ne da shi kamar jikin mota, kamar yadda mota take ba. To saboda haka duk irin wannan abubuwan shi sa ake cewa a daina overload. Idan an lura za a ga yan karota ko ku ce hukumomi suna kakkama su, duk wanda aka yi overload ɗin nan. To ina ganin har ma sun gaji da kama. To haka za ka gani dai mutanen saboda ba sa jin magana. Kuma in ka duba seat ɗin nan na wajen direba, seat ne wanda iya faɗin zaman da direba zai yi, iya seat ɗin aka yanka aka yi. To amma sai ka ga ya motse, ya matsa, shi wancan na gefen hagu da dama sun zo sun matsi direban, kaga ba shi da yadda zai control ɗin babur. To duk irin wannan abubuwan a kusan laifi ne. To amma kaga in aka je wajen bitan nan, kamar yadda nake faɗa gidan BIO, to duk ana nuna musu wayannan da rashin alfanun wannan abun, da kuma a kiyaye yi irin wannan overload, ko kuma a dan ƙauro masa kaya. Babur ɗin nan na fasinja ne ba na kaya ba ne, amma sai ga an lodo masa kwalaye, buhunhuna, ga sanan dai.
Duk wannan ya saba ka'ida.
Duk wannan ya saba
ɗora masa kwali ko katifa a sama.
To kaga duk wannan ya saba ka'ida. Amma kaga jami'an tsaro dai suna iya ƙoƙarin su, amma mutanen mu kuma kasan sai a hankali.
To Alai Sani Sa'idu, akwai wani al'amura da suke ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Za ga in za a kai amarya, za ka ga ana guje-guje da tsalle-tsalle, ana ɗaga taya, ana yin abubuwa dai gashi nan dai da yawa. To shi kuma akan wannan, tunda ƙorafe-ƙorafe ne na al'umma, kuma mu aikin al'umma muke yi, kuma kuna yi wa al'umma aiki, don su ji daga gare ku cewar wanne irin ƙoƙari kuke su kuma akan waɗannan, ko kuma shawarwari da za ku dinga bayarwa, saboda in ana wannan bikin za ka ga ana faɗowa, ana karya mutane, wasu ma ana iya rasa rayuka. To amma a ƙungiyance, kowanne irin shawarwari kuke bayarwa, ko kuma mutanen unguwar da za a yi biki ko za a kai amarya a wajensu, wanne mataki ya kamata su ɗauka don gudun asarar rayuka?
To alhamdulillah, mu ma muna samun wannan ƙorafe-ƙorafe da yawa, ko musamman kamar yadda ya kai bayani a kafafen yaɗa labarai a ta wajen ku kenan, muna yawan jin irin wannan ƙorafin. To magana ta gaskiya, mun zazzauna da dama na mitin na shugabanni, ko mun ɗauki matakai daban-daban. Na farko dai, da muka ga ƙorafin yayi yawa, sai muka ce to duk ciyamominmu na local government, duk ranar da aka ce yau Juma'a, Asabar, Lahadi, to shugabannin wannan local government ɗin, idan aka ce ƙarfe 5 ta yi, to su dinga kewayawa, aƙalla ko da babur biyu ne, su dinga kewayawa iya local government ɗinsu. Idan sun ga wa'annan yaran masu ɗangalan, masu gudu, masu gangancin, to su tsaye da su, su hana su. Idan sun ƙi, to da muna da kyakkyawan alaƙa, ko in ce muna da kyakkyawan fahimta da 'yan sanda, su buga wa DPO na kusa da wajen nan local government ɗin, su buga masa waya, To insha Allahu zai kawo ɗauki, domin zai turo 'yan sanda, mota ɗaya ne ko mota biyu, sannan wa'annan yara za a kama su. To alhamdulillah, irin wa'annan kusan masu jin magana sukan daina, wasu kuma ba za su daina ba, za su ci gaba da yi. In an magana ce su ba su da ƙungiya. Saboda hakan aka yi wannan, domin an taɓa a nan Kumbotso ana yin wannan, shi ciyaman din ya buga DPO na nan abin nan nan Kumbotso, wanda alhamdulillah take turo mota, da ya turo mota da 'yan sanda suna cikin wannan ko sai aka danke wasu, suka gudu suka bar babura. Akalla dai an samu babur kaman guda biyar, aka ɗauki baburan nan aka kai su police station, wanda na Fan Shekara, wanda alhamdulillah a lokacin su yaran sai suka kawo kansu, wanda take a lokacin ya rubuta FIR, aka cike FIR, aka yi komai, ya tura su kotu, wanda kuma aka yi musu hukunci. To kaga irin wannan, tunda an ce ka daina kaƙi, to fa ga dole a ɗauki mataki, wanda alhamdulillah yin wannan matakin da muka ɗauka, wallahi an samu sauƙi na wannan shashancin da suke, na wannan dangalan da suke. Sannan kuma abu na biyu, su kansu matan suna ba da gudunmawa.
Kamar yaya ke?
Domin idan aka ce yau gashi ɗan adaidaita sahu ya ɗauko ku, ku mata na biki, za a kai ku kai amarya ko wani abu, ai idan ya zo ya fara wannan gangancin ko ya fara dangalan, to kamata ku ce, "Malam, kar ka daina kaza," ku masu ku ja ma kunne ya daina lalle lalle. Idan ya ƙi, to ku ce tsaya lalle lalle, ya tsaya, ya sauke ku.
Ya sauke ku.
To a wannan karan na tabbatar zai shiga taitayinsa. To amma sai suka ba su ƙwarin gwiwa, suke ba wa Suna taya, suna ihu, suna ihu, suna shewa.
Sai su taya su.
Su kuma yaran suna jin daɗi, kaman ziga su ake, shaɗan yana ziga su, suna gangancin, suna dangalewa su dangale Ana ta wasa da rayuwarsu.
Ana wasa da rayuwarsu.
Katsam sai ka ga babur ɗin ya fusge, da na ga ya madam bai da control, kawai sai dai babur ɗin ya kife. Sai ka je wasu an ce ta kare mata aure, sai ka je a ce ta ji mugun ciwo, sai aka ji an ce kaza, sai ka ji an ce kaza. To duk irin wani abu da suke faruwa. Saboda haka muna kira ga su kansu mata da iyayenmu mata, to Allah, duk lokacin da kuka hau babur ɗin nan kuka ga yaro yana wannan gangancin, za a ga yawanci ma sun haifi yaron, wasu kuma kanne, wasu kuma za a ga sun yi yayye da yara. To amma ya kamata ku hana su, domin kun hana su, mu lokacin da za su yi abin nan abin ba ma nan, amma ku kuke ciki, da ku ake wannan gangancin. Ya kamata mutum ya kiyaye ransa, ya kamata duk abin da mutum zai kiyaye abin da zai ja zai samu matsala. To kaga ba sa ba da shawara, amma da Allah su dinga ba da shawara. Ina kira gare su, da zarar an fara wannan gangancin, da Allah sai su ba su yadda ba, in ba zai tafi da su a hankali bai sauke su. To ina tabbatar maka yaran nan za su daina insha Allah. Kuma kamar yadda na gaya maka, ya gaskiya ne, duk da dai yanzu an ɗan yi sanyi, da aka abin yi sanyi, su kansu ciyaman, tun da kaga magana ta Allah, yawanci su kansu shugabannin namu na local government ba fa baburan su ba ne, su ma ba su aka yi hire purchase, dole su ma sai sun je sun nemo. Kuma ƙungiya ba ta da abin da za ta ci a tun da yau baka fita aiki ba, ba zan ɗauko wani abin baka. Su ma sacrifice suke yi, suna ƙoƙari ne kawai, Sadaukarwa suke yi dan dai kishinsa na ƙungiya.
Sadaukarwa ce.
Saboda haka za ka yanzu ba ko da yaushe za ka suna kewayawa kusan local government din ba, amma dai ko ya aka yi. Sannan kuma abu na uku, su kansu mutanen gari, a lokacin da yaran nan suke abin nan ba mu sani ba, ba ma kusa. To da Allah mutanen gari, har kullum idan mun zo kafafen yaɗa labarai muna yin irin wannan bayani, ko muna ba da lambobin wayoyinmu. Da zarar ka ga anguwarku ana wannan gangancin, in maza bugo mana waya. Mu kuma da ka buga mana waya, za mu buga ciyaman na local government din waya, shi kuma sai gaya sauran cabinet ɗinsa, lalle lalle a je waje kaza, waje kaza, ga abin da ake, lalle a hana. To wannan shi ma ya sa an samu ɗan sauƙi, an samu rangwame na dangane da shi irin wannan ganganci da ake yi.
To Alhaji Sani, sau da yawa mukan ga yara ƙanana haka sukan tuƙa babur mai ƙafa uku. To shi ma a dokance, kamar yadda in za a hau mota ba a ba da lasis na koyon tuƙi sai mutum ya shekara 18. To shi ma kusan hakan ne za a iya cewa, ko a'a shi ba shi da wannan oda da hukuma ta yi?
Gaskiya a ƙa'ida shi ma haka ne. Duk wanda zai hau daidai so yana daga cikin ƙa'ida sai ka kai shekara 18. Da yana daga cikin dokokinmu ma na ƙungiya duk irin wannan. Na farko, sai ka kai shekara 18. Na biyu, ba za ka yi overload ba. Na uku, ba za ka yi ɗauki abokin aiki ba. Na huɗu, ba za ka yi tuƙi da singileti da gajeren wando ba. Na biyar, ba za ka sa kayan kiɗa ba. Abubuwa dai ga su. Na shida, dole ya zama da cewa kanka kana aski yadda ya kamata, kana tsafta. To duk waɗannan abubuwa, kuma babu rigima da kai da fasinja, ba kai ba rigima da mai mota na kan hanya ko mai babur ko mai keke. To duk irin waɗannan dokoki ne daman kafin ma ka zo ka shiga ƙungiya za mu baka karanta, ka yadda da su, sannan ka sa hannu, sannan ka zama ɗan ƙungiya. To saboda haka su yara ƙanana doka ce mai ƙarfi na cewa ba yadda su tuka ba. Domin idan mun yi la'akari da haka, muka yi la'akari da wannan, za a ga cewa babur ɗin nan fa yana da nauyi.
Kuma yaran nan fa ba su da ƙwari da za su yi control ɗin babur ɗin. Kuma sannan ƙarshen ta yaro ba hankali da shi ba, zai ɗau wannan overload ɗin gefe da gefe. Kamar yadda na faɗa a baya, kana zuwa kwana sai ka ga cewa babur ɗin idan ya fusga ko kuma ba ya kansa ya ƙwace, to fa zuwa za ka kuke fi yaron nan ba zai iya control ba. Ko kuma a yaron yana cikin tafiya sai wani ya rubuta masa. Idan ya rubuta masa fa ba zai iya control ba. To kai kanka fasinja ya kamata ka ba da gudunmuwa. Idan ka ga irin wa'annan yaran, bai kamata ka shiga babur ɗin ba. Domin idan kai ma fasinja ba kwa shiga, to dole yaron in ya koma bai ciniki bai, babur nan ba zai kuma bashi ba. To amma ko da yaushe mutane su ba ruwan su, idan sa rufe shi. In ma dan jinjini ne aka gan shi kawai yana tuƙi, shiga ake.
A hau.
Kuma da abin da ya riga ya faru Saboda haka suna ganin cewa su manyan kamar za su fi tsada, yaran kuma irin wannan su Ba shi da wayo.
Zai fi sauƙi. Ba shi da wayo.
Su ma kansu masu ba da babur din, abin da yake faruwa kenan. Idan suka ba manya irin su, sun san cewa keke da keke ne, an san ka'ida abin da ake. Domin in nema cinikin 1000, dole ka bani 300. To amma dan yaro ne shi burin sai hau babur din. Kuma irin wa'annan yaran abin da yake faruwa, su suke zuwa wa'annan masu babur din. Kai ka ɗau babur ɗinka ka ba babba, shi kuma ya zo ya samu ɗan ƙaramin yaro, ya dawo da daddare, yaro ya zo ya wanke masa babur, bai ba shi ko kobo ba. Ya zo da daddaren nan ya ɗora yaron nan, ya zo yana koya masa a ɗan fili, za a samu ana koya masa a hankali a hankali har yaro ya iya. To kaga yaro shi burinsa ya ga shi ma ya hau babban titi. To in ya hau babban titi, in ya je yo maka misali kamar 3000, to kaga ƙa'ida za ka bashi 900. Amma da ya ma kuma yar 200 ko 300, shi yaro murna zai shi burinsa dai zai ji daɗi kawai.
Zai ji daɗi. Ya tuka mashin.
Ya tuka mashin. To saboda haka irin wannan tana faruwa da dama. A haka mukan fita irin kaman irin patrol haka a kungiyance, shugabanni muka fita junction junction, mun ga irin wayannan yaran, za mu tsaye da shi, mu dawo da shi, mu kawo shi office mu, mu ce kai waye baka wannan babur ɗin? Zai faɗi sunan wanda ya banka, ce je ka kira shi. A je babur ɗin da ya je ya kirawo shi, me yasa ka da wannan ba kai babur ɗin naka ne? Ya ce a shi ma wani ne mai babur ɗin. Kai ma sai ka je ka kirawo shi. To idan muka haɗa su gaba ɗaya, sai mu ce ka san waye direban ka tsakanin wannan da wannan? Sai ce a shi ga wanda ya ba babur. Ya ce a shi bai san wannan yaron. To a taƙaice dai kama babur ɗin nan akai a hannun wannan yaro, dalili kaza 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 kaza. To a wani lokacin zai hau zai fushi shi ma, ya ga dan me zai ɗau dukiyarsa, saboda dukiyar ba tasa bace, zai ɗauka ya ba wannan ɗan ƙaramin yaron. Saboda haka a wannan lokacin dai sai ka ga ya yi fushi har zai nemi ya ƙwace babur ɗin. To mukan shiga ciki mu sasanta, mu ce tunda mu taɓa samun sa da wannan laifin ba, ka yi haƙuri, amma muna kan hanya, shi ma na kan hanya. Idan ya kuma ba wani ɗan ƙaramin yaro, to kafin ma a zo gaban ka, mu za mu yi hukunci. To wannan shi ne abin da yake akwai, kuma alhamdulillah akan samu sauƙi a haka. To amma ka san su mutane wasu ba sa jin magana, kuma abubuwan nan da ake ta kowane ɓangare ne, ba wai lallai layi da ake bi mishi ganin wannan ƙananan, a'a, kowane ɓangare za ga ana zuwa ana ba wannan ƙananan yaron. Idan kuma ka sake kama mutum da yaron, to dama abin da muke kawai sai mu danƙe shi, sai mu kai shi Karota. An je Karota, su kuma za su yi binciken su, sai su tura shi kotu, tunda akwai kotu a cikin Karota, wanda kuma sai a yi masa hukuncin abin da ya kamata. To wannan shine kusan matakan da muke ɗauka. Kusan an duba yanzu a ga an yi sauƙi wajen ba wa yaran ƙanana, an yi sauƙi yanzu. Haka kuma in aka duba wajen kiɗe-kiɗen nan ma da ake yi, shi ma za ga da an samu sauƙi. To duk abubuwa da yan laifukan nan da sauransu, to amma sai a yi la'akari cewa fa muna fa da yawa, kuma abin nan fa da yawa. Shi yasa dole wani abin ba za a ce wai a'a, wai idan an tashi wai abin gaba ɗaya da aka kaɓa komai da komai ba. A'a, sai dai kawai za a samu sauƙi, kuma insha Allah abin da muke fata kenan. Amma su kansu mutanen gari sai fa sun ba da gudunmawa. Idan ka ga yaro yana wani abu, da Allah da Annabi ka shiga babur ɗinsa, ba shi shawara, ɗauki wannan yaron, ɗanka ne ko ƙaninka ne ko wanka ne ma misali, ba shi shawara, kai da kake sana'a kaza kaza kaza, ya kamata, bai kamata, kaza bai kamata. Na tabbatar in dai har za ka ba mutum 10 shawara akan sana'arsa ya tabbatar gaskiya ne, to ina ganin cewa akalla mutum huɗu ko biyar za a samu nasara su ɗauki wannan shawara da ka bayar. Eh, amma ba ka ba shi shawara da faɗa ko kuma a ka dinga zagi ko na abu sauransu. To magana ta gaskiya, ko ɗanka ne a halin yanzu ka ce za ka dinga yi masa faɗa da zagi da waya, zai ji bai ji daɗi ba.
Ba daɗi.
Da ta ma ya tafi ne magunguni.
Haka To, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda muka tattauna da shugaban ƙungiyar masu babur mai kafa uku na jihar Kano, Alhaji Sani Dankoli.
To wannan shine dai a taƙaice.
Amma kafin mu ci gaba, bara mu tafi dan hutun takaitaccen lokaci.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Kuma barkanku da jimurin sauraron mu a tashar mu mai farin jini ta Eagle 24 Radio da Talabijin. To, mai girma ciyaman, sau da yawa gwamnati kan bijiro da wasu ƙudure-ƙudure wanda suke ganin za su tsabtace ita wannan sana'a taku ta babur mai kafa uku. Kuma ƙungiyoyinku suna ta ƙoƙari su ga sun tsabtace wannan Ita sana'a don kawar da fasa gurbi daga cikinku, tunda akan samu irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a kowace sana'a. To abin da za ka duba ka gani, gwamnatoci suna ba da umarni a yi wasu abubuwa, kamar misali a shekarun baya da gwamnatoci suka yi, an yi baƙar lamba, an yi farar lamba, an yi koriyar lamba, kai har da irin wasu ma da ake kira su sitika da sauransu. Akan samu 'ya'yan ƙungiya kan bijire da yawa. Kuma akwai wani abu da yake faruwa, shi wannan babur in ka duba za ka gani ana zuwa ana aiwatar da abubuwan laifi da shi, kamar su ƙwacen waya da sauransu. Ita kuma gwamnati tana ƙoƙarin ta ce a yi abu kaza domin ta inganta tsaro ta waɗannan ɓangarori, tana samar muku da tsaro, amma wasu ku da cikin ko 'ya'yan ƙungiya ne ko ba 'ya'yan ƙungiya ba ne sukan bijire wannan umarni na gwamnati. Me za ka ce a kan wannan abu?
To, kamar yadda aka sani, a kowa ya san cewa lambar nan da aka yi ta, ko kuma da aka ce kowa idan yana so ya hau kan hanya ya yi aiki da adaidaita sahu sai ya yi wannan lamba ta gwamnati. Kuma lambar nan ba wai don ado ake yin ta ba, lamba ce saboda security. Kuma lambar nan da aka baka taka ce kai kaɗai, ba a yadda ka ba wani aro ba, ba a yadda ko wani babur ɗin ka sake buga lamba a wani babur ɗin ba. Ka je ka nemi rijista ta wannan babur na biyu, shi ma a yi masa lambarsa daban. Wannan shine ka'ida. Amma magana ta gaskiya, kamar yadda ka faɗa, wasu sukan bijire su ga cewa idan sun yi lambar nan sai su ɗauka kamar abin banza ne ko kuma abu ne kawai ba wai na security ba. Sai kawai idan ɗan uwansu ko abokinsu ya sai babur, sai ce, "Zo kawai in baka aron lamba ta ka buga, je ka buga lamba ta kawai aro." To sai ka ga irin waɗannan lambobin an samu guda biyar, guda 10 lamba iri ɗaya, kuma babur daban-daban. Wanda kaga wannan laifi ne. Domin idan aka samu mai laifi da wannan lambar, to magana ta gaskiya, kai da kake da lambar wanda aka maka rijista, to abin sai ya fi zafi a kanka. Domin an yi a baya da aka samu wani ya yi laifi da wata lamba, da aka je aka dinga bincike, da aka dinga kama wasu masu lambobin nan, sai da aka kama babura guda 10 sha wani abu, duk kuma lambar nan iri ɗaya.
Lamba ɗaya.
Lamba ɗaya.
Ta babur ɗaya.
Ta babur ɗaya. Kaga wannan kuskure ne. Abu na biyu kuma, wani kawai saboda mara gaskiya ne kuma ba ɗan ƙungiya ba, idan ya zo ya sai babur ɗin nan, daman shi ya shiga sana'ar ne saboda wani biyan buƙata tasa ta kansa, ma'ana saboda yana so zai wani ha'inci ko kuma zai yi wani zalunci da sauran abubuwa. To saboda haka idan ya sai babur ɗin, duk lambar da ta yi masa daidai kawai sai ya je buga wannan lambar. Kai mai lamba baka san an buga ba. Shi sa har kullum muke ja musu kunne su direbobin nan namu, domin duk ƙarshen sati mukan zauna a gidajen mitin. Akwai wanda suke zama tun ranar Juma'a da safe, wasu bayan Juma'a, wasu da daddare. Akwai wanda suke zama Asabar, wasu da safe, wasu ƙarfe 8 ma suke zama, wasu 9, wasu 10, wasu 11, ya danganta, wasu kuma da yamma, wasu ma da daddare. To duk a wasu guraren mitin ɗin da ake zama, muna gaya musu shugabannin su yi musu gargaɗi, su dinga jan kunne akan duk mutumin da kake aiki kake tafiya, ko wani ya ga lambar wani, ko ka ga lambar ka a jikin wani babur, to ka riƙe shi. Lalle lalle ka riƙe shi kawai, kai shi police station mafi kusa domin kai bayani. Take jami'an tsaro suke ɗaukar mataki a kai.
Saboda kada ya iya jaza maka.
Saboda kai ya jaza maka, ya je, tun da daman ba mai gaskiya ba ne, ya je ya aiwatar da wani abu. Kamar kalmar da ka faɗa, akan samu masu zuwa suna ƙwacen waya, akan samu masu zuwa suna ƙwacen jaka na 'yan mata a cikin babur ɗin. To kaga duk waɗannan ba 'yan ƙungiya ba ne, kuma idan ka bincike su za ka ga lambar tasu ba tasu ba ce. Kai wani abu ma da suke, sai ga sun sa wata lamba gaba daban, lambar gefe daban, ko kuma lambar baya daban, lambar da take gefe da gefe ko da gaba daban. To kaga ai wannan duk in ka duba matakai ne na ha'inci, wanda magana ta gaskiya ko mu muka ga irin wannan daman, dan na taɓa kama wani, na gan shi kawai sai na ga lambar babur ɗinsa ta gaba daban, ta baya daban. Da na tsare sai ce wai ai babur ɗin aka siya, da aka sai babur ɗin da tsohuwar lamba, to kuma sai buga ɗaya lamba. To wannan lambar kuma me yasa baka goge ta ba? To a taƙaice dai irin wannan ba ma sausauci. Magana ta gaskiya, take sai na sa aka kai shi Karota domin a me, a yi bincike a tabbatar, domin irin su ne suke ɓata mana sana'a. Kuma sun shiga rigar arziki, sun shiga rigar sana'a tamu da zumma cewa su ma 'yan ƙungiya, kuma ba 'yan ƙungiya ba ne. Wannan macuta ne. Kuma a ƙarshe za ka ga cewa da irin sace-sacen da ake da abubuwan da ake aikata na laifi, za ka ga cewa waɗannan direbobi su suke aikata. To wannan shine. Saboda haka a hakan ma muna da irin kamar 'yan sandan ciki, kusan mun zaɓi wasu wanda suke masu hankali, wannan suna aikin kuma suna sa ido a kan direbobin. Da zarar sun ga ana kace nace tsakanin direba ko da fasinja ko ana wasu abubuwa, to sukan tsaya lalle su ga sun jajirce, sun ɗauki mataki wanda in abun babba ne, to lalle a ɗunguma da su, su kai su wajen 'yan sanda ko su kai su Karota. To wannan hanyar da muke bi kenan, kuma alhamdulillah akan ɗan samu sauƙi, abin dai da ba a rasa.
To madalla. To Malam Sani, za mu so mu ji wace irin dangantaka kuke da ita tsakaninku da hukumar duba lafiyar ababen hawa ta jihar Kano.
To alhamdulillah, muna da kyakkyawar alaƙa kamar Road Safety, kamar VIO, duk muna da alaƙa da su. Domin ko wata doka ce ta fito, kafin su aiwatar da ita za su kira mu shugabanni mu zo mu zauna, su gaya mana gashi gashi, idan akwai gyara da za mu yi ko ƴar shawara da za mu bayar, to za mu ba su. Kuma alhamdulillah suna ɗauka. Amma ba sa gaba gaɗe wanda duk abin da ya faru sai kawai sai dai mu ma mu ji doka daga labarai, a labarai ko kuma a sukan kira mu zo mu zauna mu tattauna, su ce to ga wata doka ta zo daga ƙasa, amma gashi gashi gashi. Sai mu ce to shikenan, don Allah a ba mu lokaci mu je mu sanar da membobinmu, sati ɗaya ne, sati biyu ne, a kiyaye wannan kaza kaza kaza. To kuma sai ga alhamdulillah duk wanda za ga yawanci ana kama suna wannan laifin, sai ga ai ba 'yan ƙungiya ba ne, ba sa zuwa ƙungiya. Domin mu dan ƙungiya already ya riga ya san wannan dokar tuni sati 2 da suka shige ko sati. To kai kuma da baka zuwa, kawai ka fito aikin ka tafi, kaga ƙarshen da zaka je ka faɗa wannan laifin baka sani ba, kuma a danƙe ka. Kuma an danƙe ka, kaga tunda ba dan ƙungiya ba ne kai, mu ba za ka doshe mu ba. To wannan shine abubuwan da suke faruwa. Kuma sannan idan dan ƙungiya muka tabbatar dan ƙungiya ne, ba mai laifi ba, ba mai yawan yin laifi ba, to idan yayi kuskure, aka yi kuskure, yau da gobe sai Allah. To aka kuskure suka sanar da mu, wallahi wani lokacin ba sai mun tashi mun je ma, waya muke buga. Da mun buga babban sai ce to ai wani kaza kaza kaza, sai ga an saki babur nan. Wannan alhamdulillah daga VIO har zuwa Road Safety, har 'yan sanda, har Karota, wannan duk muna da kyakkyawan alaƙa tare da su.
To madalla. To a gurguje, wanne kira kake da shi ga gwamnatin jihar Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen wanne tallafi ko wani abu da za ta taimaka ga ita wannan ƙungiya, tunda an samu tallafi a gwamnatocin baya da suka gabata? Wani me kiran ku ko roƙon ku ga gwamnatin jihar Kano?
To alhamdulillah, ita wannan gwamnati kamar yadda aka sani, kullum gwamna in ya tashi yana ikirari yana cewa 'yan adaidaita sahu nasa ne. 'Yan adaidaita sahu nasa ne, kuma alhamdulillah kuma mun ga alama. Domin tun lokacin da wannan gwamnati ta kafu, in an duba za a ga cewa harajin nan ma da ake biya na naira 100 100 kullum, to har yanzu ba a waiwaye mu an zo an ce a ci gaba da karɓa ba. Domin ana ta zo ana gaya gwamna cewa ya kamata a ba da haraji, ya kamata a dawo, ya ce eh, a saurara tukunna. Saboda kaga yanzu tsawon kusan mun doshi kusan shekara 2, amma gwamnati ta san me za ta samu a kanmu. Amma kuma kullum gwamna ce ake a dai dan saurara, a saurara. To alhamdulillah mun tabbatar kamar kalmar da ya faɗa, 'yan adaidaita sahu nasa ne, to hakika haka ne. To duk da haka, mai girma gwamna mun san bai manta da mu ba, domin ya san yadda ake faɗi tashi da kuma yadda sha'anin rayuwa take. Yau babura nan da dama wasu sun rasa shi sakamakon babura sun yi tsada, babura sun lalace, sun kasa gyarawa, to sun rasa su. Saboda haka amma kusan muna da direbobi da yawa a ƙasa. Kuma kamar yadda aka sani, wannan sana'a mun rage wa gwamnati raɗaɗi, domin hakkin gwamnati ne ta sama wa duk wani ɗan jiha ta sama masa abin yi. To amma mu alhamdulillah a ƙungiyance mukan je wajen masu hannu da shuni su siyo baburan nan su ba mu, mu nemo mutane mu koya musu mu ba su. Ai mun rage wa gwamnati raɗaɗi. To saboda haka aka gwamnati waiwaye mu. Baburan nan yanzu kusan kowa ya san mai ake wa aikin nan. Tunda daman da zaka zuba na 500, 700, 800, 1000, yanzu fa in zaka yi aiki wuni guda sai ka zuba man 10,000. To saboda haka ka ga gaba ɗaya duk abin da ka samu, ka ware kuɗin balas, ka ware kuɗin mai, kai ma ɗan abin da zaka shiga da shi gida, sai ka ga abin sai ka yi da gaske. To saboda haka a nan muna roƙon gwamnati ta duba mu, kuma za ta sashi sai mana baburan nan, ya zama ta siyo mana masu aiki da batir, ma'ana babu ruwanmu da fetur. To idan ta yi mana wannan, insha Allah, ko iya kuɗin da ta siyo ta ce mu biya, ai an mana gata. Mu ba mun ce a siyo a ba mu kyauta ba, don mun san kuɗin al'umma ne, ba mu kaɗai ne ko muke da haƙƙi a kai. To amma dai a ɗebo a sai mana, ya zama na cewa mu biya kuɗin yadda aka siyo, kamar yadda gwamnatin baya suka yi, gwamnatin Malam Shekarau. Saboda haka ina ganin idan aka yi haka an daɗa taimaka mana, kuma alhamdulillahi za a ga cewa an rage masu zaman banza da sauransu. Amma muna gode wannan gwamnati, kuma muna kira duk wani abu da za a yi ya zama da cewa a dinga tuno mu, mu 'yan adaidaita sahu. Muna fa ba da gudunmawa yadda ya kamata. A kullum an buɗe baki cewa ake ɗan adaidaita sahu ɗan iska ne, ɗan adaidaita sahu, amma ba a tunanin cewa ɗan adaidaita sahu nan duk unguwar da ka je idan ka ƙirga gida ɗaya, biyu, uku, sai ka samu ɗan adaidaita sahu. Idan aka samu rashin lafiya a wani gidan, zuwa za a fa a kwankwasa masa ƙofa da Allah ya fito a tafi asibiti ƙarfe 3 dare. Kaga ba ƙaramin taimako ba ne.
Gaskiya ne.
Wanda misali mutuwa ce ko kuma an haihuwa da sauransu, kafin ma sai a zaman cewa an samu wata matsala kafin gari ya waye.
Amma ɗan adaidaita haka za a ƙwanƙwasa masa ƙofa ya fito. Kuma ɗan adaidaita wannan ko mara lafiya ne zai shiga da kai har cikin loko. Saɓanin mota a titi za ta sauke ka. To duk irin wannan abu kuma ɗan adaidaita wannan idan ka zo ko da baka da kuɗin nan bai kai ba, idan ka ce da Allah ya taimaka maka waje kaza ne, wallahi kuɗin ka kenan zai taimaka. In wani bai taimaka maka, wani zai taimaka maka. To saboda haka ga ba ƙaramin taimaka muke ba. Saboda haka ya kamata mu ma a dinga yi mana addu'a. Amma ba kullum a dinga cewa a ɗan adaidaita sahu kaza, ɗan adaidaita sahu kaza, yawa.
To Alhaji Sani, a ƙarshe wanne kira kake ga shi ga 'yan uwanka 'yan ƙungiyar masu babur mai kafa uku wajen yadda za a bi doka da ƙa'idojin tuƙi da dai sauransu?
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, kullum kiran da muke yi kuma kullum jan kunnen da muke yi direbobinmu, da Allah da Annabi su daina jawo mana zagi. Wani abin magana ta gaskiya yaran su suke jawo mana, amma da Allah a dinga kiyaye doka da oda.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin saboda ƙarancin lokaci. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida na Eagle 24 da kuma shi bakon namu, shugaban ƙungiyar babur mai kafa uku na jihar Kano, Alhaji Sani Sa'id Dankoli, da kuma ni da na jagoranci shirin, Abda Ado Kofar Na Isa, sai waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, a madadin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, nake cewa da ku mu huta lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.